Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu masu muhimmanci, wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara ka ji abin da yake faruwa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Domin a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da yadda a yanzu haka wasu da yawa suke ganin cewa ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba ne wanda a yanzu haka mutane da yawa suke alfahari da shi. Haka zalika duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana alfahari da irin sabon ci gaban da ake samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kuma ka san cewa a halin yanzu shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya raba kansa da ƙasar Faransa sakamakon irin abubuwan da suke faruwa a tsakanin ƙasar Faransa da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne sa mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu, suke cewa kada su yarda a dawo da alaƙar da take tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Faransa. A yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma dai muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, to ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu.
Mun gode ma Allah. Ta raba ka da shi.
Haka.
Ba ka sallah biyar ga ini ka ce ka yi wani saboda harshen ko kabilar ka. Ka yi kuskure kuma ka saba ma Allah. Ko da Allah ta yi ku ba ta yi daidai. Ni a baku wani tarihi da a samu wasu su magana. Wani lokaci ana jayayya kan turawa da ƴan takarda da akwai. Mutum biyu na kokowa da Diori Hamani da Jibo. Nasaru ba su yarda ko ɗaya ba daga farko.
Haka.
Sun ka kore su da an kana musu takarar majalisa ta Yamai. An kore. Tawa ta ɗauko Jibo Bakari. Shi ya yi député Tawa, Jibo Bakari.
Masha Allah.
Diori Hamani ta Zinder an ka ɗauko shi ya zo député ko manya mai assemblée. Haka na muka son a yi. Lokacin Baba Tanja dole a faɗi. An yi kuma wani abu biyu masu ban mamaki.
Haka.
Mu ne an makarban shi Tanja cikin siyasa ta lokacin da yi kakin ne inau. An ka raba mukammai na director general, director general. An ka ce ku section ke Agadez dan siyasa demokrasiya da kun gani an ka samu rudani ce ba ta cin gaba ne fa. Rabe rabe ne ake, a raba kwangila, a raba mukammai, a raba wani ne. Ana kashe mu raba, kashe mu raba na sama da ƙasa na ake nan siyasa ƙarya ce wanda an ka samu ta ƙarya ce. In ya takarar shugaban ƙasa ta 2016, na yi takarar shugaban ƙasa mu 15 muke. Da Muhammad Isu da Hamman da wane ne mun yi takara mu 15 muke 2016. Na ga inda na ga mutane ce siyasa ƙarya ce ake, an samu latti ne za a samu. Demokrasiya ba ta yawa da aka yi wa Nasaru yayin ta wajen su mu ce mu yi ta. In mun sa ta yi mutum bai kaga ɗan adam bai san waina tarla 20 ta dan kanshi. In ka ba shi ka ba sai ka da makuriya kai ko wanda bai ba shi komai ba. Ko uwa dai ba ku da mutum da zaɓe kai muka ba shi wani abu garin ga wallahi bai zaɓa bai kada maka. To mu bari. Kun ga an ka ɗauko Jibo Bakari daga Tawa, an ka maido shi mai ɗan majalisa.
An ka ɗauko gyori daga Zinder an kawo shi nan kuma ce lokacin Tanja ce muku an ka ba jiha Agadez direction general kin Sonichar, an ka ce su ba da cadre don da Sonichar ta take ko, an ka ce su ba da cadre dan Agadez wanda za a sa direction general kin Sonichar.
Masha Allah. Haka.
Mu mun karɓa abin fa. Mun da Agadez sun ce a su suna dan Gamkale a ce mai Sa'idu, ya zama mai kinya mai Sa'idu Hassan wani fari, shi a director technique da Sonichar lokacin nan. Duk abin da suka yi harkar su ta MNSD shi ga taimakon su, ya ba da mota a ɗauko mutane na yi wannan. Sai sun ce a section ki Agadez sun ce su Alele Habibu Marigayi, su Ataye, su wane ne, su duka su dan Kande, sun ce a in dai ana yi saboda Allah, yaron ga na Gamkale ne, ya shekara 15 ko 20 Sonichar, kuma director ne, kuma ya gwada musu wanda aka zaman duniya. Su sun yaye mishi director general da an ka faɗa Agadez, sun ba ɗan Gamkale. Sai da sauka yana director general.
Haka.
Mutane ku hattara.
To.
Maradi an ka ce an baku gwamnan jiha, ba san ko jiha da an baku gwamnan jiha guda cikin takwas ɗin nan. Sun ka ɗauko Ahmadu Ziti Maiga. Maiga ne fa. Asalin shi in kun diba kan shi guda Nijar, kan shi guda Mali. Yau cikin ayyasu muke sai huɗu ga hili.
Haka.
Asalin shi mutum an san gwana. Amma na Nijar yayi rayuwar shi, ya ba da ran shi, yayi siyasa, an ka bashi kashi, an ka sa shi kaso. Da an ka ce Maradi an baku gwamna faskin gubernar ɗaya cikin rabo cikin section ke MNSD, sun ce mun ɗauki Amadu Ziti Maiga, shi ya sha wahala MNSD Maradi.
Eh.
Yana madarin fa zama ko ina yake zamani, ya yi ritaya, infirmier ya zama can, ya yi ritaya, ya zama shi. An kai shi Tawa, sai da shekara 10 yana gwamnan jiha Amadu Ziti Maiga da sunan Maradi. To haka na muka son ƴan Nijar ko kai wannan abin ba wai tambayele ba a ɗauki kaga dattijo ya tashi da farin gashi shina zage-zage akan magana ba ta kai ba ta kawo ba.
Haka. Akan harsuna ko kabila.
Cani bai iya cewa baka zaurmanci, baka hillanci ko baka buzanci, bai faɗi haka ba.
Layi. Dan duniya duka sun gani.
Mu muna cikin ƴan Aziz, mun ga harshen Nijar 11 ne.
Haka.
Da mun kai listan su, mun ka fara larabci shi a letter A sai ta kai Z zarma.
Allahu akbar.
Harshe 11, kuma harshen duka 11 an ba shi matsayin harshen ƙasa, ba a ce harshen ƙasa wani ƙasa ba, harshen ƙasar Nijar an ka ba su. Rana tana zuwa an san in an ka zama da ƴan Nijar tsabu mu. Kuma zan huɗu da ban murya Maryam.
To.
Sarakai na gargajiya su rage kwaɗai, malamai ku rage kwaɗai, ku tsoron Allah. Ku tsaye ku tsaye da ƙasar ga, in ta ɓaci fa ku za ku shan wahala ta farko, da malamai da sarakan gargajiya.
Gaskiya.
Yau wani lokaci an so a kawar da wani sarki, ƙabilar shi guda da sai kunce. Sarki Buzu na Mara ya hana. Shina da ɗa kanan ne lokacin nan. Aka ce a haidar soja shina cikin yunkuri a juyin mulki a jidda sai kunce. Shi ko shina sarauta. Za a yi takarda za a korar sarkin kuma ya ɗan nashi a haidar sojan kuma a sa shi kaso. Sarki Buzu na Maraɗi hana ga magana. Ya kira sai kunce kina son ganin ka gobe da sai mu garin sai mu duka.
Allahu akbar.
Ko dan tashi sai an ka ce a le président du conseil militaire suprême zai Maradi ta yi aiki. Da ya ce ce ba ga na zo. Ya ce to ɗana kai ma ga zare muka hito. Ya kaka kan ni wanga abu. Kana son ka hidda wane da wane da wane nami. Ya faɗi ga abin da sun kai mai. Ya ce to ya yi musu kuma shi ɗan nashi ya hidda shi ministan da yake ciki ai ko shi gwamna.
To.
Sai da ya zama Zandar shekara wajen takwas gwamnan bakwai ko takwas gwamnan Zandar.
Masha Allah.
To sarki Buza hana wannan. Yau sarakanmu in suna tsoron Allah sun san sayan mu ɗaya. Kudi ba an yi wani lokaci lokacin kun ci an yi samariya ko?
Eh.
Me yasa ko wani gari daga ayar haggin gibi akwai sarki mai samari? Sai nan aladun mu ɗaya, aladun mu ɗaya ne. In ba haka da bayyu ba. Daga gaya haifin ruwan akwai sarkin samari.
Haka.
Sai nan kowace kabila an ratsa ta akwai sarkin samari ciki. To in kaga an kai samariya, ko wani kabila an sa sarkin samari cikin kowane gari na Niger. To muna da tushi ɗaya.
Gaskiya ne.
Shi wanga sha da ilimin tarihi yana ba mu yalla abin da ya ga. Amma zan ga muku ita ga kwaro-kwaro cewa da mun ka saboda muka sani ga hili.
Wannan gaskiya ne. Wannan haka take.
Da an kai samariya tsakanin garin Ayaru an kasa sarkin samari, Yimi an kasa sarkin samari, gaya an kasa, Ifiron an kasa, akwai magana kasa. In ba mu da al'adu ɗaya, in ba mu da hanya ɗaya, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Ko yana yiwuwa?
Zumuncin nan dai akwai shi na harsuna.
To jama'a in gaya muku ku tsoron Allah. Malamai da sarakan gargajiya da mata waɗanda ta haɗi wallahi in ta rikice su za mu gudu mu bar su nan.
Gaskiya.
Ku ko yara ku na za ku mutuwa. Ku ba yanzu cikin ta'addancin da aka samu. Ɗiyanmu ne kuma kowace kabila akwai ta ciki. Ko? Amma saboda dattija sun yi ta su yi magana in ka ga ɗiyan ɗan wanka ɗan ƙananka ya shiga cikin ta'addanci. Ku kire su mun ko a tadda manyan dattijawa masana na cikin ƙasa da masu ilimi da manyan mata da manyan sarakuna da manyan malamai. Kai ta'addancin ga hudiyanmu na.
Kuɗi na ga abin da aka ba su, kowa ya sa abin da ake nan yi, sai suna ake da kuɗi ake ba su, a ba su ƙwaya su sha, a ce in ka kashe uban kana da miliyan 1, in ka kashe uban kana da jika 500. To wannan addini an ce muku, ai ba zan ci addini ba ne. To a tsaya na ai tsaye tsayin daka, a dibi juna cikin ido, a faɗa ma juna gaskiya ya kasa. To magana tana ga Allah, tana ga hannun sarakun gargajiya, kuma tana ga hannun malamai masana. Ku na an magadan annabawa. Mutum dan harshen ka baka hin kowa, ba a hana mu kowa shi harshen shi bai yiwa, babu dokar da za ta yiwa a kata cikin kasa ce an rubuta doka cikin Niger an ce kai wani kai magana ka babu ta.
Nijar, Nijar halsuna mu duka guda ne. Haka.
Magana in ka ga kuɗi ba duk ƙasashen da sun ka an ga mun harshen turanci shi muka aiki ko? To horon shi ba su harshe 17. Sa a ɗauki guda shin harshe 1000 da wani abu gare su. China harshe guda an ka ɗauka Shinuwa Mandarin.
Gaskiya ne.
Amerika ko sun ka zo akwai Indiyoyi, akwai harshe, akwai Hispanic.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin wannan al'amari yake kasancewa tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, ƙasar Nijar da ƙasar Faransa. Shin me kake gani kuma wanne mataki kake gani ya dace a ɗauka a kan wannan lamari? Kuma shin kana ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ci gaba da alaƙa da ƙasar Faransa, ko kuma kana ganin cewa sam bai dace ba hakan ta faru? A yanzu haka mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like, domin ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.